Ba na yi maka magana kan tsaka ba yanzu? In ka binne wannan tsakan ka dawo gida, mai gida, kafin tsakan ya fara ruɓewa a cikin ƙasa ma za ka ga ikon Allah. In ya ruɓe, ya fi hakan ma muni. Kuɗi ne zai zo ma, ko ka shirya ko baka shirya ba, Allah ne zai aiko ma da mutane kawai. Kwantaro ba ƙarami ba, aiki ba ƙarami ba, kuɗi za su iya baka kyauta. Wani zai iya baka zakka, wani kawai Allah zai sa kai za ka burge shi ne kawai zai ringa ma kyauta, shi ma bai san me ka yi mishi. Akwai sirri na gaske. Mai gida, idan kana so ka ga siddabaru, ka nema kifi mai shoki. Mutane sun dame ni akan wannan magana. Kuma na ce ba zan bayar ba saboda caca ne, amma sun dame ni ne. Ko da yake barin bari kawai, barin ba ku ta wani hanya daban. Kifi mai shokin, za ka nema fatan shi. A gari ana yanka kare, akwai masu cin naman kare. Su a wurinsu ba haram ba ne. To ni ban ce ka ci ba. Abin da na ce ma, idan ko ka biya su kuɗin, don ka ga jinin kare da jinin ɗan adam duk kaɗan ne bambanci. Ka tambayi likitoci, in ba ka yi karatu ba ka tambayi likitoci. Duk abin da jinin ɗan adam zai iya yi, jinin kare ma in ka zuba a aiki zai iya yi shi. A ɓangaren aiki na ce ma. Ni ba na amfani da jinin mutum ko jinin kare ko jinin dabba. Rago ma ko shanun kaga ko raƙumin kaga na yanka, na yanka ne fi sabilillahi sadaka, ba na amfani da jini. In ba haka ba, jinin kwata mai gida, in har ka san sirrin jinin kwata, mai gida, ba za ka gaji a duniya ba ma. Duk abin da hankalinka ya kama, in ka yi amfani da shi zai yi. Jinin kwata. Ba ana yanka rago, a zo a yanka akuya, a zo a yanka shanu, ana kwaɓa jinin su ai. Jinin kwata. Mai gida, jinin kwata yana aiki da yawa. Ba za ka iya ganewa sai ka kwaɓa jinin kwata da hatsi, ka zuba tururuwa ka ga ikon Allah. Kafin ka zo gida ma za ka ga ikon Allah. Wayannan ba na ba da su saboda amfani da jini ba zan iya cewa mutum gashi gashi. Idan ka samu fatan kifi mai shoki, inda aka yanka kare, za ka ce su yanka hantan karen yanka biyu. In ya wuce yanka biyu, ba za ka samu maɗacin ba. Yana da ƙaramin kai ai, ta gefen ƙaramin kan za a yanka ƙarami da reza. Gefen babban shi ma za a yanka ɗan kaɗan a bari. Minti 5 za ka ga ya bullukuto maɗacin. Ni da sirinji nake a lokacin da nake, yanzu ba na yi. Sai ka nemi sirinji, ka jawo, ka zuƙa wannan jinin maɗaci. Dan kana taɓa zai fashe. Wani ma ya taɓa zai fashe. Sirinji za ka caka mai sai ka zuƙa wannan ruwan. Ba ka zuƙa ba? Kifi mai shokin, fatan shi za ka ƙona shi. Garin fatan kifi mai shokin da ruwan maɗacin karen ne za ka haɗa a hatsi ka kwaɓa sosai. In ka kwaɓa sai ka nemi ko irin wannan. Ka wanke kowa ya gani, ka cika shi da yashi, amma yashin ya kasance ɗanye-ɗanye. Tsakiyan yashin ne za ka juya hatsin da haɗin da na gaya ma yanzu. Ka rufe ka bari minti 30. In ka buɗe za ka ga hatsin ya fito da kanshi, zai zamo ɗanye-ɗanye ma kamar an daɗe an shuka. Amma kana taɓawa da hannu zai ɓaci. Me za ka zuba mai wanda ba zai ɓaci ba, ba zan gaya ba. Don wayansu yanzu za su ɗauki wannan kasuwanci su yi cutar mutane. Wani ne yake min magana jiya da dare ce yayi malamai ba sa ba da gar da gar. Yanzu kawai suna magana ne Allah zai yi, Allah zai yi to. Manyan da kuma suna amfani da gar da gar. Allah ne yake yin nasu ma, amma suna yin amfani gar da gar, za ka gani da ido. Shi yake so ya taɓo ni, ni kuma ba na so. Amma sai sa na baka wannan mai gida, ka ɗauka ka yi mana. A ƙasan da kake in ka yi za ka ga gaskiya. Maɗacin kare in ka haɗa da kuɗi, naira, ka san me yake yi? Ko kuma mutum ya cuce ka da kuɗi, ya gudu. Ka nemi wannan kawai, wannan kawai ya ishe shi. Wallahi sai ya zama da kuɗinka. Kawai mutuwa zai kawo. Saboda ba shi ba samu har abada. Hulan mutum ka haɗa da maɗacin kare, ka san me zai yi? Shi ne ke haukatar da mutum wanda haukan baya warkewa. Sai sa na ce idan za ka yi faɗa da mutum, ka yi faɗa da mutum. In ka ce za ka yi faɗa da malami, to malami ya riga ya karatu, ya san hanyar jahilci, ya riga ka, ya san hanya mai kyau. Kai sha-sha-sha, kai baka san komai ba. Kai ne mai zuciya, kana ta shaye-shayenka. Ka zo ka ce za ka taɓa malami. Wani malami ba zai barka ba, kuma abu kaɗan zai aikata ma. Ya wargaje rayuwanka kenan. Saboda wani suna ce in kai jinya Allah ne yake yi. Ba haka suke cewa? Gaskiya ne kuma, amma Allah yana yarda wa wani. Kamar yadda Shaiɗan ya samu Ubangiji, ya ce wa Allah, ina so ka taimake ni akan wani bawanka wanda kace yana da haƙuri. Annabi Ayuba. Ai Allah ne ya ba shi iko.
Allah ne ya bashi ba shaidan fa. Allah ya bashi ya jarraba Annabi Ayyuba. To kaga Allah babu ruwan shi. Kar ka ɗauka malami in yayi wani abu kaza kaza, shi ma Allah zai roƙa. Kai yanda kake roƙon Allah, malami ma haka ne. Ko boka yana roƙon Allah. Saboda Allah ne ya halicce mu duka, shine mai duka. Wasu shashasha ne, ba su yi karatu ba, ba su san ma me suke faɗa ba. Ai Allah ne ya bayar. Fes gonakinsa ne Allah ya shaidan ya sa wuta. Na biyu raƙumansa, na uku ‘ya'yansa, na huɗu shi da kansa ya yi jinya. Ai Allah ne ya bar shaidan. Kar ka ce za ka rena wani wanda baka san me yake yi, me yake bari. Idan baka daina ba, ƙarshen ka ba zai kyau. Kuma kunne ya ji, ya kamata jiki ya tsira. Da ka yi wa wani sharri kana jin daɗi. Duk ranar da ya tashi ramawa, kai kan gwara ma da ba a haife ka ba. Mazan sun fi juna. Akwai namijin da duk abin da kai mai dariya zai yi, tanadi yake. Duk ranar da ya tashi ramawa, ba wanda zai dakatar da shi Allah. Allah kuma ya riga ya bashi wannan lokacin, Allah ya bashi iko. Mai gida, za ka yi da na sani fa. Magana ne na yi a cikin magana. Na ba ku kayan bola, kashi, tsumma, kasan bola ba na bayar ba. Na sake bayar da gudan 1,000 da tsaka. Na ukun da nake son bayar yanzu na yi baƙi. In na dawo na gama da su zan yi. Lafiya na kalau mai gida. Ina nan lafiya kalau, ba abin da ya same ni. Ina gode wa Allah kuma kowane time. Duk wanda ya je ma ƙarya, ƙaryansa, lafiya na kalau. In ban da jiya ma ni ban fita ba. Jiya ne na fita jeji, kwana na huɗu ban fita jeji ba kwata-kwata, jiya ne na fita. To idan wani ya je ya gaya ma ƙarya ban da lafiya, wani abu kaza kaza, ƙaryansu ne, lafiya na kalau. Ban da time ne. Jama'a sun yi yawa. Daman mutum yana raye kan, in ka fi wani kan dole ya sa ka a gaba ya ringa ma sharri. Wane ba lafiya yanzu, mun ji an zo an kama wane, wane kaza kaza, wannan za ka ji ai. Ni wannan baya damuna. In kuma kaga kai tantiri ne, kai tantiri ne, ka zo ka same ni. Wallahi mun haɗa ido da kai, abin da ya kawo ka za ka manta. Ni na faɗa, ko kai ifritu ne. In har mun haɗa ido da kai, abin da kake da niyya za ka fasa. Ba a haifi wannan mutum ba wanda zai sa kama ni ko ya kama ni ko kuma ka je ka yi min sharri ƙarya ban da lafiya kaza kaza, lafiya na kalau. Amma kai ɗin shaiɗan ne. Allah ya faɗa. Mutum mara kunya duk abin da bai yi ba ya manta ne. Annabi ya gaya. Ya ce mutum mara kunya duk abin da ya ga dama zai yi saboda mara kunya ne. To kar ka biye ta mutum mara kunya. Ka bar shi da halin shi. Sakayyan Ubangiji ma ya ishe mai shi. Allah ya sa mu dace.